Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma mutane suna ta wa'azi domin irin abubuwan da mata suke sanyawa Instagram. Duba da yanzu watan da muke ciki watan azumi ne, watan ibadar Allah, kuma hakan bai sa sun ji kunyar sanya wani hoto da suke sanyawa ba a shafukansu na Instagram. Sannan kuma an roƙi a samu kwamiti wanda zai ke kafa dokoki a cikin shafin sada zumunta wato Instagram. A dukkan kafofin sada zumunta babu inda ake sanya hoto ko kuma bidiyon da aka ga dama wanda ba shi da doka, kai tsaye kowa na iya gani kuma kowa na iya sanyawa duk muninsa duk kyawunsa sai a Instagram. Malamai kuma sun yi tir da irin waɗannan shiga da mata ke yi suna posting a shafukansu na sada zumunta wato Instagram. Sannan kuma ciki akwai waɗanda da yawansu ba su sanya irin wannan hoto sai daidai lokacin watan ibadar Allah suke ɗauko hotunan nan domin su ja ra'ayin masu yin ibadar Allah. Sannan kuma inda wata ta roƙi da baƙi bayyana sunanta ta gaya mana cewa ba kowace mace bace za ta iya kwana 30 ba ta ga namiji ba. Duba da yadda dukanta ba ta da aure, ko da ta riƙe iya wanda za ta kai azuminta ne 'yan awanni da ake yi. Duba da haka ya sa matan ake ƙoƙarin a aurar da su ko da a gwamnatance ne domin su rage buri sai attajiri ko kuma sai mai kuɗi. To Allah ya shirye ku kuma ya ganar da ku baki ɗaya.